To fa, G-Fresh ya je makabarta tare da matarsa. Sheikh Sani Isa ya yi fata-fata da Muhammad Sunna. Labari da ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Alamin, ya kai ziyara wajen kabarin mahaifiyarsa, ko kuma in ce dai ya je makabarta domin ziyara, inda muka hango wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material, ya ɗora a shafinsa na TikTok, inda muka hango wasu fayafayen bidiyoyi inda yake magana akan cewar nan kowa sai ya zo shi, domin kuwa nan ne gidan mutum na ƙarshe, cewar G-Fresh Alamin, inda ya ce wannan dai ya zama izina ga duk wanda ma baya shirin mutuwa, to ga inda fa zai zo, cewar G-Fresh Alamin. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kabari kenan. Kabari gidan kowa. Kabari gidan kowa. Ko mutum ya ƙi ko ya so, nan ne gidansa na ƙarshe. Ba na son yin bidiyo ma, saboda wani yanayi da zaka fuskanta a makabarta. Duk rashin imanin mutum in ya zo makabarta da mantuwa ta irin ta ɗan adam, to sai ya shiga hankalin shi. Saboda nan kowanne bawan Allah yana cikin kabarinsa. Mun zo makabarta ne ni da amarya. Yau na kawo amarya makabarta a kabarin mahaifiyarmu. Allah ya ji kanki da rahama, hajiya. Ƙarshen dai alewa ƙasa. Yauwa, wannan nasiha ce from G Fresh Alamin Kano State Material. Yau mun kawo ziyara. Ina yawan kawo ziyara amma bana bidiyo, so yau mun zo ni da amarya ne. Yauwa, shine yasa nake bidiyon nan. Yauwa, ga kabarin mahaifiyata, mahaifiyarmu Hajjaju. Allah ya sa kin huta, Hajjaju.
Allahu kafa 10 zuwa ga duka al'umman da suke kwance a cikin wannan. Allah Ubangiji ya sanyaya musu kabarinsu, Allah ya haskaka musu. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani.
Amin, amin, amin.
Duka mai rai mamaci ne, kulli nafsin za'iqatul maut.
Allah ya ji.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Sheikh Sani Isa ya yi fata-fata da Muhammad Sunna bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan, wato Sheikh Sani Isa, ya fito ya yi fata-fata da wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Muhammad Sunna, ɗan asalin jihar Jos. Inda da fari dai a kwanakin baya kowa ya sani wani ɗan rikici ya ɓarke tsakanin Muhammad Sunna da kuma Sheikh Sani Isa. To akan hakan ne dai har ta kai ta kawo Sheikh Sani Isa ya fito ya mayar da martani a yanzu. Inda Sheikh Sani Isa ya fara da cewa shi ba zai faɗa da shi ba domin kuwa ba shi da hujja. Sannan ya ƙara da cewa duk hadisin da yake takama da shi ko kuma dai yake magana a kansa, to ai ba da ifi ba ne, sannan dai ko kuma yake cewa ba ingantacce ba ne ba. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya fa shi fa wannan abu da wannan yaron ya zo yana yi fa, shi fa ba zai biye masa ba. Sannan ya ƙara da cewa je ya tambayi wasu manya-manyan malaman a jihar Jos domin su tabbatar da shi ko kuma dai su faɗa masa cewar wannan hadisin ingantacce ne ko ba ingantacce ne ba, cewar Sheikh Sani Isa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
A dangane da wannan da wancan korarren ɗan izalan da wato da yake ƙoƙarin lalle ilalla sai ya zage ni kan abin da bai shafe shi ba, kamar yadda da kanka ka ce malamanka, ko in ce malamai sun kira ka, waɗanda suka isa da kai kenan, suka ce kar ka sake mun magana da sauran mutane da suka kira ka, amma ka ce sai ka yi bidiyon ƙarshe. To lallai na ji daɗin bidiyon ƙarshen nan. Dama ban ji daɗi cewa da na ga ka yi shiru ba ka mai mun da martani ba, ban ji daɗi ba, domin dama na so ka.
Ka mayar da martanin, mu ci gaba mu iba mu gani in ga uban da ya tsaya maka. To ko shakka babu, alhamdulillah, na ji daɗi da ka ci gaba. Kuma kamar yadda ka faɗa, ka ce an hana ka amma baka hannu ba. To lallai wannan ya nuna abin da kai ɗin nan, wato ka nuna kai halin kuɗe da Yahuda wanda Allah Subhanahu wata'ala ya hana su ran Asabar. Da Allah ya hana su ran Asabar, ya hana su kamun kifi. Saboda haka sai suka zo ranar Asabar ɗin, tunda ranar kifin ya fi zuwa, sai suka tare hanyar da kifin yake wucewa, suka sa ƙasa suka datse. Washe gari sai suka zo suka kwashe. Sai suke so su rena wayan kansu da kansu, su rena wa Allah wayan cewa ai ba su yi su ɗin ba, tunda tarewa kawai suka yi, ba su ɗebi kifin ba. To kai ma haka kai. Saboda haka da ka tashi ka ce an hana ka yin bidiyo, sai kai na ƙarshe ka faɗi abin da ka ga dama, kai abin da kake so. To abin da nake son in faɗa maka, hadisin da kake ta kawowa tun farko, tun ran farko, ban ma bi ta kan hadisin ba, ban yi maganar da ne kan hadisai ba akan hadisin da ka kawo ba, domin hadisin da ka kawo har na kai ƙarshen wancan bidiyon mantawa ne, ban ma gaya maka ba. Hadisin da kake kawowa bai inganta ba, shi yasa ma Allah bai shiga kaina ba san da ka kawo shi, ai bai inganta ba, da ifi ne. Amma in kana ganin ƙarya nake, tunda dama wannan halin irin ka ƴan izalan Jos ne, masu irin tunani irin naka da irin aƙidarka. Da Allah ka ɗauki hadisin nan ka je ka samu malamin da kuke ji da shi a inda kake a Jos ɗin, a Plateau ɗin, ka kai masa ka ce na ce hadisin da ka kawo kake kawowa na fa bashirhu bin nari ɗin nan, ka je ka ce na ce bai inganta ba, da ifin hadisi ne. Idan abin da malamin ya gaya maka, da Allah ka ƙara zuwa ka hau social media ka faɗo ƙa'idodin da ya gaya maka na cewa hadisin sahihi ne, ya faɗi inda aka yi zama sahihi da sauransu, har da zaka ci gaba da zuwa kana kafa hujja da shi. Na gaya maka wannan ne saboda na ƙara ganin ka ƙara dawowa yau kuma ka ƙara kafa hujja da shi. Saboda haka ba ayar Qur'ani ka kawo bare ka ce ne na ƙaryata ayar Qur'ani da sauransu. A'a, dama hadisi ne ka kawo kake makalewa da shi, ka ce na ƙaryata hadisi. To ai yan izalan Jos masu irin tunanin ka, wallahi da su wala gwara yan ƙalaƙato, dan abin da musu suka yake yi na ciyar da yan addininsa gaba, na ciyar da mutanensa gaba, na gina musu makarantu da guraren ibada da sauransu, abin da masu suka yake yi wallahi a Plateau ba kwa yi. Dan abin da na faɗa kenan a magana ta biyu a bidiyon da na yi, ba zage-zage da kafarta mutane shine addini ba. Na kalubalance ka, na ce in kun isa ka irgo mun ƙauyukan da na lissafo, ka irgo mun adadin makarantu da kuka yi wa 'ya'yan musulmi da adadin asibitoci da kuka yi wa musulmi, waɗanda ko da matsala ce za ta taso musulmai ba za su ɗauki marasa lafiyansu su kai asibitin waɗanda ba musulmai ba, naku za su kai da kuka ce ku kuna kishin addini. Amma sai maganan baki ta ƙarya ta iskanci, wanda dama haka ne yasa suka kore ka daga izala ɗin. Saboda haka ni abin da nake so da kai, ba dabara za ka yi ba in baka daina ba. Dan Allah, abin da nake so da kai, ba na son a ce wannan bidiyon da kai shine na ƙarshe. Mu ci gaba da yi in gani in zaka iya, in zaka jure. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa idan kana jin cewa kai ka isa ka kai, dan Allah bidiyon da kai ɗin nan kai ya zama na ƙarshe kawai, ka ci gaba, mu je zuwa, saboda ba buƙata nake ba. Ai kai kana ma ni zan ga wanda ma zai kirawo ni ya ce mun kan ni ƙara maka magana. Zan ga wanda zai kira ni. Kai tunda ma ana kiranka, ni zan ga wanda zai kira ni ya ce kan na sake maka magana. Ni da kai mu zuba. Kuma abin mamaki, a duk lokacin da na faɗi magana akan wani wanda kuke so a faɗi magana kansa, sai ku fito ku tafa mun ku ce na yi daidai. Amma lokacin da kuka yi iskanci na ragargaje ku, na bi ta kanku, sai ku fito ku ce mun ba abin da nake yi sai zage-zage, saboda yanzu ta kanku na bi. To saboda haka lallai na ji daɗi da ka dawo da yin bidiyo ka ce ka ci gaba da yi, amma na ƙarshe kai in Allah yadda ba zai zama na ƙarshe ba. Saboda haka in Allah yadda wannan bidiyon da kai shine ma wanda ka fara kenan. Ni da kai kuma mu zuba, ba na son ka fasa, dan Allah.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa G-Fresh Kano State Material ya je makabarta tare da matarsa bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, ko kuma in ce suka cika mana social media a yanzu.
Shine na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Gfresh Kano State Material, ya je makabarta tare da matarsa, inda ya fara da cewa, ko kuma inda dai muka hango wani faifan bidiyo inda Gfresh yake cewa a gaskiya fa nan ce makomar kowa, in ma mutum zai gyara halinsa ya gyara, domin kuwa dole mutum sai ya zo nan, cewar Gfresh Kano State Material. Sannan muka ƙara hango wani faifan bidiyo inda suka tsugunna suke yi wa mahaifiyar Gfresh Kano State Material addu'a, inda akan wannan bidiyo da aka gani ne dai mutane da yawa suke yi wa Gfresh Kano State Material akan Allah ya ƙara shirya shi. Sannan kun ji cewa Sheikh Sani Isa ya yi fata-fata da Muhammad Sunna bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan, wato Sheikh Sani Isa, inda ya ce a gaskiya fa shi yanzu ba zai dinga biyo Muhammad Sunna ba su dinga wannan abu, kawai hadisin da yake takama da shi kawai ya je tambayi babban malami a jihar Jos domin ya faɗa masa cewar wannan hadisi ingantacce ne ko ba ingantacce ne ba. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.